Shekarunmu Ɗaya, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ƙawata fuskarta da wani faskeken ear glass baƙi irin na mata 'yan gayu wayayyu. Ta kuma yana kanta da mayafi fari irin kalar rigarta ta ciki, sai takalmi masu masifar tsini da jaka, su ma farare da take sanye da su. Fuskarta babu makeup, amma ta yi masifar kyau. Babu namijin da zai aza idanunsa a kanta ya ɗauke. Kallo ɗaya za ka yi mata, a dole za ka kira ta da sunan classic lady. Ta yi jiƙaƙƙen kyau, ba a magana. Idan na ce muku kyau, ina nufin kyau maƙurar ƙurewa a cikin ƙarshen ƙarshen ƙurewa. Ahyan kenan, yarinya mai yanga da aji, tun daga ƙafarta zuwa kanta komai mai kyau ne. Tana da ƙiran tsayayyen jiki mai kyau da ɗaukar hankalin mazaje. Fatar jikinta chocolate colour ce, irin mai wahalar samu. Haka ma zagayayyiyar fuskarta mai ɗauke da hanci da yayi daidai da ita. Ga manyan idanu farare masha Allah. Duk da kyakkyawar fuskarta a ɗaure take saboda zafin ba a zo ɗaukar ta ba. Tana ta tsayuwa cikin rana, ta kuma fahimci wannan gadararren ne Dr. Nura aka turo ya ɗauke ta, shine don wulaƙanci ya ƙi zuwa kan lokaci. Dama ta samu labarin dawowarsa Najeriya a wajen Mama, mahaifiyarta kenan, sati 2 da suka wuce. Gaba ɗaya zuciyarta iya wuya take, abinka da masifaffa dama. Sai dai ta ƙudurta Napep za ta hau idan ta dawo gidan ta haɗa masa bam wajen Momi ɗin. Da wannan tunanin ta gyara tsayuwarta tana ƙoƙarin tsayar da Napep. Muƙut Mrs. Mahuta da ke gaban motarsa zaune yana aikin kallon Ahyan kamar TV ya haɗi wani yawu busasshe, yana jan motar ya iso gefenta ya tsaya ya fito. Lokacin ita kuma har ta tsayar da Napep, yana ma ƙoƙarin isowa wajenta. Hakan ya faru kan idon Nura Darma da tunda Mu'az ya ce ga ta can, ya mata kallo ɗaya ya ɗauke kansa. Kan idonsa Mrs. Mahuta ya fito daga cikin motarsa. "Abokina, ina ga fita fa za ka yi ka mata magana ta shigo mu wuce. Ka ga ga wani can zai mata magana daga ganinsa sai a hankali da irin kallon da yake mata." Banza Darma ya yi masa ya ƙi tanka sa. "Ranki ya daɗe, barkanki da rana." Ta ji muryar Miss Mahuta a bayanta da kuma ƙamshin turarensa. Yamutsa fuska ta yi tana hura hanci ta nufi wajen mai Napep ɗin, ba tare da ta bi ta kan mutumin ba, saboda a take ta ji wani irin tsanarsa. Kasancewar dama haka take, duk wanda zai ce yana son ta, to fa shi ne babban maƙiyinta. Shi ya sa ga ta nan har ta kai shekara 28 ba ta yi aure ba, ba don kuma saboda ba masoyan ba, sai dai don ba ta so da kuma lokaci bai yi ba. Farar ɗaya. Idan ka kalle ta, za ka ɗauka ba ta wuce shekara 23 ba ko shekara 20, saboda jiki mai kyau da Allah ya ba ta. Mrs. Mahuta ya saki ɗan murmushi, saboda ba ƙaramin tafiya da imaninsa yarinyar ta yi ba. Ya kafe ƙugunta da ido yana tare da ayyana wasu abubuwa marasa kyau a zuciyarsa. Ya yi ƙasa da murya yana faɗin, "Haba baby, kamar ki ya wuce a ce kina tsaye cikin rana za ki hau adaidaita. Ai hakan ba ajinki ba ne saboda zai kasa ci gaba da magana ya yi, saboda juyowar da ta yi ta ja tsaki, haɗi da ɓallo masa harara ta cikin gilas nata. Sai kuma ta maida hankalinta wajen mai Napep tana faɗin, "GRA Bayajidda Road za mu je." Ta faɗa shi ma tana galla masa hararar, saboda ganin yadda yake ta kallonta. Yana lumshe ido saboda jin daɗin muryarta mai kama da busar sarewa. Yana ƙoƙarin magana ta ji tsayuwar mutum bayanta da wani haɗaɗɗen sanyayyen ƙamshi da ya fi nata ƙamshin. Bugawar zuciyarta ta yi daidai da jin ƙasaitacciyar muryarsa mai ɗan kauri da sirintaka yana faɗin, "Ke, wuce ki shiga mota mu je." Ya faɗa babu alamar wasa saman fuskarsa. Ya yi wani mugun haɗa girar sama da ta ƙasa. Ko da bata juyo ba, ta san muryarsa ce. Sai ta juyo cikin isarta, tana sakin wani shegen murmushin da ya kusan kashe Mahuta Da ke tsaye yana kallon su shi da mai napep. Sai da gabanta ya faɗi da ta ga yadda Darma ya koma tamkar wani babban matashin da zai yi shekara 35. Komai na halittar ingarman namiji ya bayyana a jikinsa. Ga wani uban ƙwarjini da cika waje ɗaya da ya yi mata, musamman da ya haɗa rai. Duk da ko a baya ta san yana da kyau, amma kyawun nasa na yanzu ya zarta na baya nesa ba kusa ba. Kallon sakan biyu ta yi masa, ta zabga masa wata uwar harara, ta ɗauke kanta a yatsine kafin ta ce, "Malam, lafiya? Za ka zo ka min tsaye? Waye kai? Me kake nufi da ni?" Ta faɗa cikin yamutsa fuska tana ƙoƙarin tura trolley ɗin kayanta cikin napep ɗin. A hankali ya ɗago fararen idanunsa masu girman gaske da yake yawan lumshe su. Karon farko ya sauke su a kanta ba tare da ya furta komai ba. Wato har yanzu tsauriyar yarinyar nan ba za ta daina jin kai da isa ba, ya faɗa a zuciyarsa yana matso ta sosai har tana iya jin hucin numfashinsa daga gefen bayanta. Tsabar miskilancinsa da jin kai irin nasa, ƙin tanka ta yayi, sai dai kawai ta ji an finciki hannunta da ƙarfin gaske, har sai da ta saki ƙaramar ƙara, wanda ya yi hakan ne saboda ganin za ta shige cikin napep ɗin bayan ta saka trolley nata a ciki. A wani irin harzuƙe ta juyo ta ɓalla masa harara, tare da jan tsaki ta fara ƙoƙarin ƙwace hannunta. Hakan kuma ya yi daidai da isowar Mrs. Mahuta gefensu, yayin da Mu'az da ke zaune cikin mota da wasu masu wucewa suka fara kallon su. "Malam, akan meye zaka kama taɓa ta? Har ka hana ta shiga napep?" Cewar Mahuta cikin hura hanci. Sai dai Darma da ya fi shi zafin kai, sai ma ya nuna kamar ba da shi yake ba, bai kuma cika tankawa ba. Sai ma trolley ɗin kayan da yake ƙoƙarin fitowa da shi daga cikin napep ɗin da gudan hannunsa, yayin da gudan hannun nasa yake riƙe da hannunta. Ganin da Mahuta yayi bai da alamar nuna ya san da shi, ya saka shi kallonta ya ce, "Baby, ko kin san shi ne?" "Malam, wai ina ruwanka da ni ne? Malam, wai ina ruwanka da ni dalla?" Ta faɗa a masife. Maimakon ya ji haushi, sai ma murmushi ya sakar mata. Ita kuma ta saci kallon ƙafar Darma da ke cikin takalmi boot, sai ta aza ƙafarta mai takalmi masu tsinin gaske ta take masa tasa ƙafar. Tabbas ya ji raɗaɗi a tsakiyar ƙafarsa, amma da yake ingarman namijin duniya ne, ko ma a fuska bai nuna mata ya ji zafin ba. Har ƙara rintsa ido take yi tana take masa ƙafar, amma yayi mata banza yana ida cire trolley ɗin daga cikin napep. Ya fincike ta da ƙarfi suka nufi wajen motarsu. Mahuta kuwa bai haƙura ba, sai ma ya biyo su a baya. Sai a lokacin Mu'az ya gane fuskar Mahuta. "Wai ba za ka cika ni ba?" Ta faɗa cikin tsawa tana kiciniyar fisge hannunta. Amma isasshen kamar ba da shi take magana ba, ya buɗe back seat ya tura ta ciki da ƙarfi, sai hannunsa ke raɗaɗi na dama saboda yagin da ta yi masa da farcenta. Bai tanka ta ba, ya sako trolley ɗin kayan cikin motar, ya yi tsaye ya ƙi rufewa. Ya koma bin ta da wani irin kallo fuska a ɗaure. Ita kuwa ƙin yadda ta kalle sa ta yi. Sai ya ja tsaki yana faɗin, "Marar kunyar banza." Yana faɗin hakan ya rufe ƙofar back seat ɗin da ƙarfi, kafin ya juyo ya kalli Mahuta da ke tsaye yana kallon su. Cike da isa da izza ya matso gabansa, ido cikin ido ya kalle sa, yana sakin wani shaiɗanin malalacin murmushi ya ce, "Me ya hana ka ka hana ni na shigar da ita cikin motar ne?" Amsa ita ce babu, saboda baka isa ba. Zan baka shawara guda biyu. Na farko, ka daina shiga shirgin da ba naka ba. Sannan ka san da waye ya kamata ka yi fito na fito, domin da kura kawai ake wasa, zaki kuwa sai dai kallo daga nesa. Ko shafar jikinsa sai an haɗa da dabara ake yi. Yana faɗin hakan ya juyar da idanunsa yana kuma sakin ƙaramin murmushi. Ya shafi lallausan sajensa ya yi gaba ya bar masa daddaɗan ƙamshin turarensa. Miye gadararsa?
Cewar Mahuta da yayi suman tsaye. Kalaman Darma na amsa kuwwa a cikin kunnensa, sai dai bashi da amsar wannan tambayar. Sai dai ya sha alwashin bincikar ya san cewar waye shi, meye matsayinsa wajen wannan zuƙeƙiyar yarinyar da lokaci guda yake jin kwaɗayin kasancewa da ita. Wa iyazu billah. Yallaɓai, zamu iya tafiya? Komai na boot mun shirya. Ya ji muryar wani bodyguard ɗinsa, bai ce komai ba ya bi bayansa. Tunda Darma ya nufi gaban Mahuta suna magana, Mu'az gabansa ke faɗuwa. Ya san Darma kaifi ɗaya ne, baya tsoro balle shakka. Sai dai baya so ya haɗa wasansa da irin su Mahuta, saboda shaiɗanu ne kuma tsageru, masu taƙama da siyasa da naira kuma. Sai dai abin nan da ya faru yanzu ya saka ma zuciyarsa kokwanto game da abokin nasa. Juyowa yayi ya saki murmushi saboda jin Ahyan na waya da Mami, tana ta shagwaɓa da haɗa ma Darma bomb a wajenta. Tana cikin wayar ya shigo cikin motar. A fusace ya wani tsuke fuska yana ta cin magani. Shi dariya ma Mu'az ya ji, amma sai ya basar, ya juyo ya kalli Ahyan da ta kashe wayar suka haɗa ido. 'Yan matan Mami. Yaya Mu'az, ina wuni? Lafiya ƙalau Ahyan, an gama sabis ko? Eh wallahi. To Allah ya kawo babban rabo. Ta amsa da amin, tana ɗan murmushi domin tana ganin girman Mu'az, musamman da ta san ya girme su. Suna dai abota ne kawai da Darma, amma ya bashi shekara 3, shi yanzu kusan 31 gare sa. Uban gayyar kuwa ba ƙaramin haushi ya ji ta kuma bashi ba. Wato shine marainin wayonta take kiran sunansa tsagaga haka? Ko ma da take gadarar shi da ita age mate ne, ai ya girme ta tunda shekara 8 ya bata ko? Shine zata girmama abokinsa shi kuma marainin wayonta? Idan a da ya kalle ta tana masa abin da ta ga dama, yanzu ya tattaka ta, ba ƙaramin aikinsa ba ne wallahi. Sai kuma ya saki murmushin mugunta da ya tuna yadda take masifar tsoron allura a baya. Ga kuma bata son ta hau mota ko mashin ana sharara gudu da ita. Wannan tunanin ya saka ya ƙara wani irin gudu. Ta ɗago kanta cikin faɗuwar gaba, fuska a ɗaure ta ce, "Malam, meye haka kake sharara irin wannan gudun?" Sai a lokacin Mu'az ya yi magana gun faɗin, "Haba Darma, ka sassauta mana tunda ba mu kaɗai ba ne. Kuma ni na ɗauka sai mun fara ajiye ta a gida sannan za mu tafi inda za mu je." Ya ɗauki kusan saƙon 5 kafin a nutse ya ce, "A can za mu fara zuwa, gudu kuma ba zan rage ba." "Sai me idan ba za ka rage ba? Na lura har yanzu yaron nan raini da ka mun yana nan, amma wallahi daidai nake da kai." Ba ƙaramin hassala gogon naku ya yi ba da kalamanta, musamman da Mu'az ya kama dariya. Saurin cin birki ya yi saboda ganin sun kusan bangazar wata mota. Ahyan ta saki ƙara tana rintsa ido haɗi da salati. "Wai Darma, kashe mu kake so ka yi ne?" Tsaki ya ja yana gangarawa gefen hanya, ya zaro waya yana dannawa. "Wai meye haka? Mu je mana. 12:30 ta kusa fa." "Babu inda za mu tafi, sai na ga ƙarshen rashin kunyar yarinyar nan." Ashe ma yarinya, ina yayar taka zaka? Juyowar da ya yi ya saka ta yi shiru, saboda ba ƙaramin tsorata ta yi ba da irin kallon da yake jifarta da shi. Sai dai da yake ita ma ba baya ba ce wajen jin kai, sai ta nuna kamar kiran wani ya shigo cikin wayarta. Sai ta kama kara wayar gefen kunne tana yamutsa fuska. "Please abokina, ya kamata ku daina irin wannan, ku fa ba yara ba ne. Ka ja mota mu tafi please." Kwafa Darma ya yi, sannan ya ja motar suka ɗauki hanyar anguwar Shagari Low Cost. Rai ɓace Ahyan ke faɗin, "Wai dama ba gida za mu je ba? Idan har ba can za mu je ba, ka sauke ni na hau adaidaita, ko kuma wallahi na kira Mami na sanar mata. Akan me daga dawowata zan fara da takaicinka?" Sai kuma ta saki kuka saboda ba ƙaramin zafinsa ta ji ba. Ta sha alwashin sai ta masa abin da shi ma zai ji ɓacin rai da damuwa.
Shi kuwa fuska ya saki saboda ya ji daɗin kukan da ya saka ta. Mu'az yana lura da shi, ya girgiza kansa, ya juyo a nutse ya ce, "Ki yi haƙuri Ahyan, please." To masu sauraro, bari mu.